Barkanku sake saduwa da mu a wannan tashar tamu. Sunana Nura Ado. Ku danna subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ku dinga ganin irin wannan shirye-shiryen namu wanda suke zuwa a cikin wannan tashar tamu, wanda za mu dinga kawo muku tarihi daban-daban da abubuwan al'ajabi wanda suke zuwa a wannan tashar tamu. Da farko dai mun fara da ƙofar farko inda muka fara tarihin ƙofofin Kano, inda kuma za mu zo mu ci gaba da gidan sarautar, da ya gidan sarauta yake, da ya me yasa aka yi kaza a matsayin kaza na gidan sarauta, da sarakunan da 'ya'yansu da sauransu. Kasancewar wato shi tarihi yana da daɗin ji, kuma kana iya ɗaukan wani darasi babba a ciki, kuma kana iya gane waye kai ta hanyar tarihinka ne kake iya gane cewar wane ne kai. Sabida haka sai mun duba wasu abubuwa da dama wanda suka haɗe da tarihin ƙasar Hausa, wanda shi ne tarihin yake fita daidai da daidai. A wancan karon mun tsaya a ƙofar Kansakali, wadda ita ce ƙofa ta farko da Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda na uku ya fara yin ta, tun bayan da ya kai shekara 17 a mulkin jihar Kano, inda ya nemi shawarar ya zai yi Kano ta zama birni. Sabida haka aka ba shi shawara a zo a gina badala. Mun ba da labarin yadda ake ginin badalar. Sabida haka yanzu mun yi ƙofa ta farko. To yanzu za mu tafi ga ƙofa ta biyu ne, inda za mu je ƙofa ta biyu wa ita ce ƙofar Kansakali. Tun ƙofar, wato ita ƙofa ta biyu ita ce ƙofar Waika. Tun bayan da muka taho daga ƙofar Kansakali ana ginin badala, bayan an yi ƙofar Kansakali, Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda sarkin wannan lokacin yana tafiya ana biye da shi, inda ya zo bayan ya yi tafiya daga ƙofar Kansakali ya tsaya kuma ya zana waje, ce nan gurin shine za a fidda wato soron ƙofar gari. Ai kuwa daga faɗarsa aka kama aiki tititif tititif, ana saran ƙasa ana fito da ita ana yin tubali. Shi dai tubali wato ana yin shi ne a duddunƙule, wanda da kuma shi ake yin ginin badalar. Ake ciccike ramukan da ake yin sa mai matsayin kaman bulo kenan a yanzu, inda idan aka ciccike aka ciccike wannan ramukan ana yin katangan ne da faɗin gaske, kuma ana yin ta da tsawo da gaske. Wannan ya sa take da ƙwari da ƙarfi da kuma ginuwa, kuma an yi ta ne babu ha'inci. Suna ɗibo ƙasa daga rami mai zurfi da kuma faɗi, suna kuma fitowa da shi, suna yin wannan tubalin, ana yin ginin wannan ganuwa. Ganuwar tana yin tsawo sosai. Daga cikin ganuwar dai mun ce akwai matattakala da ake hawa, akwai ƙofofi na zanƙwai wanda ana iya harbin abokin gaba idan ya shigo. Daman hikimar yin badala wato ganuwar Kano shine kare Kano daga mahara. Duk abin da ka tara in mahara suka zo za su iya ƙwacewa da kai da su ɗin duk su kwashe su yi gaba. Kuma a lokacin ana yaƙe-yaƙe, wancan yaƙi wancan, wannan yaƙi wancan, sabida kowa yana son ya faɗaɗa birninsa. Kano kuma ta yi shuhura, ƙasa ce wato ta kasuwanci a wannan lokacin, daga gurare daban-daban ana zuwa, daga ƙasashe ana zuwa tun a wancan lokacin. Kuma tana da birane da kuma ƙauyuka. To nan kuma shine asalin birnin Kano inda sarki yake. Sauran kuma ƙauyuka ne, amma kowanne da tarihinsa. Sabida haka ana ci gaba da wannan aiki ne, aka zo daidai inda ya shata, aka fidda soron ƙofar gari, aka gina shi, aka rufe soron, aka kawo ƙyaure daga gidan sarauta, wato na ƙarfe mai kyau mai ƙwari a wancan lokacin, aka zo aka saka shi. Shi dai wannan ƙyaure da ake kawowa yanzu da ake cewa mai kyau mai ƙwari, baya wuce wato gate ɗin gidan mutane da suke yi yanzu. Gate dai da ake ɗan tura a shiga da mota ko waye baya wuce irin wannan girmansa. Ba wai wani girma ne da shi can can ba.
Sabida a wancan lokacin babu motoci da ake shiga cikin birnin Kano da su, iyakaci jakuna ne da raƙuma, kuma du za a wuce ta cikin wannan lafiya lafiya, ba wai wani abu ba ne. Ita wannan ƙofa idan an yi ta ana mata sarkin ƙofa ne don ya rinƙa jira in an ce a kulle a kulle, in an ce a buɗe a buɗe, sabida dai tsaro, kar dai an yi an zagaye gari kuma bai hana mahara su shigo. Amma inda sarkin ƙofa yanzu yanzu an ba da umarni sarkin ƙofa a rufe ƙofa zai rufe. Sai sanda sarki ya ce a buɗe komai ƙura ta lafa sannan kuma a buɗe. To bayan an yi wannan ƙofar an saka wannan ƙyauren ne sarki ya zo ya tsaya a ƙofar da ake kiranta wato ƙofar Waika. Bayan ya tsaya ya ce wato wannan ƙofa ta yi, sabida haka na sa mata suna ƙofar Waika. Da farko dai in mutane ba su manta ba, ƙofar farko ita ce Kansakali, yanzu kuma mun zo ƙofar Waika. Kenan idan ta cikin gari kake ana yin dama ne da aikin, ana yin dama ne, duk da dai a wancan lokacin maguzawa ne suka fi yawa a wancan lokacin. Kuma wanda suka gina ta mutanen birni ne da na ƙauye, inda aka gayyato su kuma suna da yawan yin aiki, mutane ne masu ƙarfi a jikinsu. To bayan an yi wannan ya sa mata suna ƙofar Waika, wato shi dalilin sa mata suna Waika shine Kano maƙeri wanda yake ƙira, wanda Kano ta samo sunan ta ta ɓangaren sunansa, shi ne yake da ‘'ya'yaye. Sabida haka yanzu ɗansa na farko sunansa Damuna, yana ƙira Kansakali, aka saka wa ƙofar ƙofar Kansakali. Ƙofa ta biyu ɗansa kenan mai suna Waika, inda shi kuma wannan Waika ɗin shi ne ɗa na biyu, aka sa mata ƙofar Waika. Wannan shi ne dalilin da ya sa aka sa mata ƙofar Waika. Aka samu kuma sarki aka yi mata sarkin ƙofa, ta zauna a ƙofar Waika tun shekara ta 1112 aka yi wannan ƙofar. Har yanzu sunanta kenan. Ita ma ƙofar Kansakali sunan nata na farko ne kuma har yanzu shi ne. Dalilin da ya sa muke faɗan haka, akwai ƙofofin da an canja sunansu, an kuma canja, an kuma canja. Akwai mai suna huɗu, uku, biyu, wata kuma sunanta ne. Sabida haka sunan dai shi ne sunan Waika. To sarkin Kano Usman Gijimasu ɗan Warisi jikan Bagauda na uku ya ci gaba da jan jama'a, ana ci gaba da haƙan nan, ana ci gaba da haƙan nan. Aka yi wato arewa maso gabas da aiki. Arewa maso gabas da aiki. Wato arewa arewa ne amma gabas gabas ne gurin haka. Aka ci gaba da aiki. Aka nufi wajen wata fadama ana aikin nan, ana aikin nan. Wannan shi ne yanda aka yi ginin ƙofar Waika da inda aka rinƙa ginin. Daga ciki ake mata matattakala kuma maharba su hau su zauna idan har hakan ta taso. Daga cikin gari an jiyo ƙishin-ƙishin wasu maharba za su zo. Wannan shi ne yanda ginin ƙofar Waika ya kasance kuma aka yi gaba. Sunana Nura Ado wanda aka fi sani da Action. Za mu ci gaba da kawo muku wannan tarihi yanda ƙasar Hausa take da yanda aka gina Badala da dai sauransu, yanda mutane za su fahimci a wancan lokacin ya ake, wannan karan kuma ya ake. Ku dai ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don ta rinƙa nuna muku daga zarar mun saki ayyukanmu a kan YouTube da sauran gurare. Fatan alkhairi.